Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu muku bayani ne hanyoyin da za ku yi amfani da su gurin gane idan mutum ya yi blocking ɗinku a WhatsApp. Sau da yawa za ka ga mutane suna ƙorafin cewa idan mutane sun yi blocking ɗinsu, ba su san hanyar da za su gane su ba. Sai haka sai su ta yi musu messages, messages, messages ba respond. Hakan zai sa su yi tunanin ko lafiya ko ba lafiya ba, ba tare da sun san cewa wannan mutumin ya yi blocking ɗinsu ba. Waɗannan hanyoyi da za mu ba ku hanyoyi ne da za ku yi amfani da su gurin gane cewa mutum ya yi blocking ɗinku ko mutum bai yi blocking ɗinku ba. Sai dai mu sani cewa akwai wasu features wanda WhatsApp suke ba wa mutane damar ɓoyewa. Misali, akwai last seen da profile photo da status update kenan, har da ma online status. Shi ma WhatsApp suna ba wa mutane damar cire shi. Da haka kar mu ce dan mun ga babu ɗaya cikin waɗannan abubuwan mutane lallai sun yi blocking ɗinmu. Duk da mun san cewa babu wata tsayayyar hanya ko wata alama da za ta nuna maka lallai cewa wani ya yi blocking ɗinka, amma waɗannan abubuwa da za mu gaya muku a wannan bidiyo za ku iya la'akari da su kuma ku auna su da ƙwaƙwalwarku domin su cire ku daga shakkun da kuke ciki cewa wani ya yi blocking ɗinku. Da farko, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka je jerin chat ɗinka, za ka yi searching wanda ya kasance kake tunanin ya yi blocking ɗinka, sai ka shiga cikin chat page ɗinku. Idan ka shiga, damar da za su baka ka shiga wannan inda za ku yi chat ɗin ba shi yake tabbatar maka cewa mutum bai yi blocking ɗinka ba. Ko mutum ya yi blocking ɗinka ko bai yi blocking ɗinka ba, za su baka damar ka shiga wannan gurin. Sai ka duba online status ɗin mutum. A sama inda sunan mutum yake fitowa, daga ƙasan sunansa akwai inda zaka ga in mutum yana online a wani rubutu yana fitowa, yana rubuta online. To wannan idan ya nuna kuma mutum yana online, hakan zai tabbatar maka cewa mutum bai yi blocking ɗinka ba. Haka kuma idan bai nuna ba, to ɗayan biyu ne: ko dai ya kasance ya yi blocking ɗinka, ko kuma ya kasance ya yi amfani da privacy method ɗin ya ɓoye online status ɗinsa domin baya so a gane cewa yana online. To da wannan hanyar za ka iya amfani da wani abokinka ko makusancinka wanda ya kasance shi ma ya san shi, sai ka tambaye shi, shin wane yana online ne? Idan ɗayan ya tabbatar maka cewa yana ganin online status ɗinsa, kai kuma baka gani, to tabbas wannan mutumin ya yi blocking ɗinka. Amma idan ya kasance shi wancan ya ga cewa babu wannan online status ɗin, to hakan yana tabbata zai saka a cikin shakku cewa ya yi blocking ɗinka ko bai yi blocking ɗinka ba. Sai ka tafi zuwa mataki na gaba. Idan kuma ka ga mutum baya online, matuƙar bai yi blocking ɗinka ba kuma bai cire online status ɗinsa ba, to za ka ga a last seen ɗinsa, wato lokaci na ƙarshe da ya hau chat kenan ko kuma da ya shiga WhatsApp ya amfani da shi, yana tare da date da lokaci. Idan ka ga wannan, to hakan shi ma yana nuna maka cewa mutum bai yi blocking ɗinka ba. Haka kuma idan baka gan shi ba, to ɗayan biyu ne: ko ya ɓoye shi ko kuma ya yi blocking ɗinka. Shi ma za ka iya tuntuɓar wani makusancinka ko makusancinsa domin ganin cewa shin yana ganin wannan last seen ɗin. Idan yana gani kai baka gani, to hakan ya tabbatar maka cewa ya yi blocking ɗinka. Idan kuma shi ma baya gani kai ma baka gani, to duk da haka za ka nutsa zuwa mataki na gaba. A mataki na gaban ne, bayan mun tura wa mutum message, akwai wani alamar good da yake yi. Idan ya yi good guda ɗaya, hakan yana nuna message ɗin ya fita daga wayarka. Idan ya yi good guda biyu, hakan yana nuna message ɗin ya shiga wayar wancan. Haka kuma idan ya kawo blue, hakan yana nufin wancan ya kalli message ɗinka. Duka waɗannan matakai biyun ana iya cire su. Na farko ne good kawai ba a iya cire shi, amma na biyun nan mutum zai iya kashewa ya nuna cewa kamar message ɗin bai shiga wayarsa ba saboda wasu dalilai nasa. Haka shi ma blue ɗin, kawowar blue ɗinsa cewa ya gani, shi ma mutum zai iya cirewa shi ma saboda dalilinsa. Za ka iya amfani da wannan abun gurin ganewa idan mutum ya blocking ɗinka, duk da cewa ana cirewa. Shi ma idan ka gano cewa yana double tick ko yana kawo blue a wayar wani, kai kuma baya kawowa a naka, to automatic ka sani cewa ya yi blocking ɗinka, musamman a ce good ɗaya kawai yake yi. In yayi good biyu, hakan yana nuna lalle bai yi blocking ɗinka ba, domin message ɗin ya shiga cikin wayarsa. Amma in yayi good ɗaya ya tsaya, kuma ka duba wayar wani kaga good biyu, to babu shakka mutum ya yi blocking ɗinka. Mataki na gaba kuma, mutum zai iya duba a yanayin canjawar profile pic ɗin mutum.
Idan mutum ya blocking ɗinka, profile picture ɗinsa ɗaukewa yake daga wayarka. Saboda haka idan ka ga mutum baka ganin profile ɗin shi, iya wannan ma hanya ce mai sauƙi da zaka iya ganewa mutum ya yi blocking ɗinka. Idan ka ga profile pic ɗin shi yana nuna a wata waya, zai iya yiwuwa ya cire ka daga cikin waɗanda za su ga profile pic ɗin shi. To amma duk da haka za ka iya amfani da wannan hanyar gurin tunanin mutum ya yi blocking ɗinka. Saboda idan ka gan shi a wata wayar, kai baka gani a wayarka ba, kuma ba kwa chat, to ka sa a ranka kawai wannan mutumin ya yi blocking ɗinka ne a WhatsApp. Mataki na ƙarshe kuma shine gwada kiran mutum, wato voice call ko video call. Idan mutum ya yi blocking ɗinka, babu yadda za ka kira shi. Saboda in ka kira shi ba ma za ta shiga ba, ballantana har ya nuna maka cewa ko tana ringing ko wani abu. Duk da mutum yana disabling calls, mutum yana iya kashewa a ce ba wanda zai kira shi saboda dalilansa. Sai haka idan mutum ya ga cewa in ya kira mutum baya samu, amma wani yana kiransa yana samu, to shi ma wannan dole mutum ya sa a ransa an yi blocking ɗin shi. Bayan waɗannan abubuwa da muka kawo muku, muna so mu ƙara muku da wani feature wanda WhatsApp suka kawo, wanda mutum yake iya yi wa kansa message, wato message yourself. Idan mutum ya shiga contact ɗinsa, inda messages ɗinsa suke, a sama zai ga an saka wajen message yourself, an sa bracket u. Shi wannan abu ana amfani da shi ne gurin saving wasu abubuwa, misali akwai wani note ko wani abu. Akwai 'yan makaranta da yawa da na ga suna amfani da shi gurin ajiye note. Mutum zai tura PDF ta ciki, ko kuma mutum zai ringa typing ma ta ciki ya tura. Haka kuma misali shopping grocery, mutum zai yi amfani da wannan gurin rubuta note na abubuwan da zai je ya siya, ko kuma abubuwan da suka shafi abubuwan da mutum zai iya ajiyewa dai. Za a iya amfani da wannan. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan domin mu nuna muku abin a aikace.
Yauwa, kamar yadda na faɗa da farko, in ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka shiga contact. Wannan abin na farko shine yake bayanin inda za ka rubuta wannan abin da nake maka bayani. Idan ka shiga ciki, kanka za ka yi wa message, sai da haka kamar zai zama ajiya ne. Misali a ce za ka ga abubuwan da za ka siyo in ka je kasuwa, in ka yi za ka tura. In ka je ka rubuta misali lettuce, shi ma ka saka na 50 naira, shi ma ka tura. To duk waɗannan abubuwan, ko da a ce baka da data, to idan ka tura su duk ajiya ne za ka tura. Saka in ka tashi ka fito, message ɗinka gashi nan a sama. Kuma za ka iya yin pinning ɗin shi. In kai pinning ɗin shi yana sama, duk messages ɗin da za a yi ba zai taɓa sauka ƙasa ba, ballantana a ce har ya je wani mataki da za ka neme shi ka rasa. Kuma ko da ka neme shi ka rasa, da ka shiga cikin contact ɗinka, kana shiga za ka gan shi ga abubuwanka. Wannan shine dai feature ɗin message yourself a taƙaice.
Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, inda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka a cikin wayarka. Na gode.